أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya mutu, kuma sai ya ga da ya mutum kuma sai ya ga ya rayu ya farfaɗo. Ga abin da Sheikh Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Ta'dilu, mujalladi na 2, shafi na 416, babi na 16, babi da yake magana akan mafarkin mutuwa da matattu da makabartu da likkafanai da abin da yake saduwa da wannan na kuka da sauransu. Yake cewa duk wanda ya ga ya mutu kuma ya ga ya dawo da ransa, zai yi wani babban zunubi sannan ya dawo ya tuba. Wannan mafarkin sun fassara wannan mafarkin ne duba da dogaro da ayar da ta zo a cikin suratul Gafir, sura ta 40, aya ta 11, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Rabbana amatana sanataini wa ahyaytana sanataini fa atarafna bi zunubina." Wannan ayan ita ce suka fassara mafarkin, suka dogara da ita wajen fassara mafarkin duk wanda ya ga ya mutu sannan ya rayu zai tuba daga zunubinsa. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.